Dafa'i, ga wanda ke neman dafa'i na fitar hankali. Ka san wannan rayuwar da muke ciki yanzu sai da dafa'i. In ba ka da dafa'i sai ka yi ta abu babu ci gaba. Sai ka yi ta yin abu kana ganin kamar maƙiya ne suka saka a gaba kuma rashin dafa'i ne. Sai ka yi ta yin abu ai ta tunanin ko mayu ne ko rariyar hannu ne ko rashin sa'a ne ko mene ne kuma ba ka sani ba. Mutanenmu su yanzu mutanenmu abin da suka fi mai da hankali da nema shine kuɗi. Da ka tambayi mutum me matsalar shi zai ce ma kuɗi. Kuma akwai matsalolin da da yawa ba rashin kuɗin ba ne ke kawo su, kawai rashin dafa'i ne. Akwai abubuwan da da dama in ba ka da dafa'i sai dai ka ji ana yi. Akwai abubuwa na alkhairai sai sun tinkaro ka kaman ka miƙa hannu ka ansa sai wani abu ya gindaya, sai wannan magana ta sha ruwa. Sai ka ga wani abun kaman ka ansa. Wata maganar na alkhairi sai kun shirya magana wanda kai a lissafin ka za ka samu alkhairi sosai. Sai abin ya taho ya taho sai ya kauce. Sai alkhairai su ta tinkaro ka suna kaucewa kuma kai ba ka san rashin dafa'i ba ne. Kai ba ka san cewa rashin dafa'i ba ne. Sai dai kai ta tunanin maƙiya sun sa ka a gaba, kai mutane duk sun tsane ka, ba a son ka, kai ba ka da sa'a, kai ka rako mutane, kai ta ganin yara waɗanda a gabanka suka taso suna ta yin abu na bajinta suna mallakar kadarori, kai kana nan tsugunne guri ɗaya. Da an yi magana ka ce ai duk an tsane ka, kowa baya son ka. To ka tsaya ka daure, ka jajirce, ka cire wani girman kai da wani abu, ka tsaya ka yi aikin dafa'i. In dai kai wannan aikin na dafa'i ya ratsa jikinka to za ka sha mamaki. Hatta nauyin jikinka sai ya ragu. Farin ciki, walwala, farin jini cikin mutane, muhibba, kwarjini duk za ka samu. Ko macen da za a ga ta ƙi auruwa, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo, wata ba ma samarin, wata kuma bazawara ce tun da aurenta ya mutu ma ba ta ƙara samun wani namijin ba. Duk irin wani abun ma ai ta tunanin ko aljanu ne suka aure su ko dai an musu sihiri ne ko wani abu. Wani abu, wasu abubuwan da dama akwai abubuwa da yawa wanda rashin dafa'i ne yake haifar da su. Amma su mutane kawai ko da yaushe abin da kuka fi raja'a shine akan ya za a samu kuɗi. Ka yi addu'a Allah fitar da kai daga cikin matsala. Wannan shine. To wannan shine asiri na dafa'i. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Asiri ne na dafa'i na fitar hankali. Duk inda za ka shiga a duniya in dai kana da dafa'i to za ka shiga kuma za a ba, maimakon kai za ka je ka ba da labari to sai dai in an je a ba da labarin ka. Madadin kai ta ba da labarin wasu, gara kai ma yanzu a fara ba da labarin ka. To ka daure ka aikata wannan asirin na dafa'i. Ana yin wannan hasbunallahu ko da rana ko da daddare. Ana yin ta ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Ana yi mata yanka. In dai dafa'i ne, in dai dafa'i ne ka daure ka aikata wannan asirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.